Tsawon kwanaki 5 da aka ɗauka yayin taron, mahalarta sun ba da shawarwari da dama da suke ganin za a sabunta tafiyar ƙasar, abinda shugaban ƙasar Janar Abdulrahmani Tiyani ya yaba.
Sakamakon da kuka samu ya biyo bayan jan aikin da kuka yi cikin 'yanci da nauyin da ke kanku gaban Allah, a gaban al'ummar ƙasar Nijar da kuma gaban tarihi. Wannan sakamako kuma ya biyo bayan jan aiki na ɗaukacin jama'ar ƙasar da kuka wakilta a wannan rana.
Mustapha Adam mai lakabin Obama na ɗaya daga cikin mahalarta taron, ya bayyana abubuwan da suka ja hankali.
An ce duka parti politik na Nijar nan kwata-kwata a rihe su. An ɗauki ƙudurin cewa duk wanda aka san akwai wani lalan aiki da suka yi na cin kuɗin ƙasa, wannan su ma an ce a sa shari'a ta gaggawa na kowane wanda ya yi wannan lalan aikin ya biya abin da ya shafka. Bayan shi an ɗauki alal misali ƙudurin constitution wanda za a yi a gaba. An ce kamar a ɗauke ta wanda za a ba shugaban ƙasa ƙarfi.
Jama'ar ƙasar ta Nijar da dama ne suka ji irin sakamakon da babban taron zai bayyana bayan kwanaki 5 na zama. To ko sun gamsu? Alhaji Hamani Karimu cewa ya yi.
Gaskiya wannan zaman taron da aka yi, alhamdulillahi, sun biya 'yan Nijar, sun biya mu, saboda abin da ya sa tunda conference da suna da aka yi ba an yi bane dan ƙasa ta ci gaba, a'a, kare aka kora a gindin dumniya aka ci. Yanzu abin da muke jira da mulkin Cani kawai ya kama yake gadan gadan, yayi gaskiya, wanda ya karya doka ko dan gidan shi ne ya mai hukunci.
A cikin ƙudurorin da taron ya ɗauka da suka fi jan hankalin, babu kamar wa'adin da sojoji za su yi da rushe jam'iyyun siyasa da batun shari'a da matsayar ɓarayin dukiyar ƙasa. Don haka Abdul da ya bibi taron ke cewa.
Ayyukan da suka yi sun ba mutane mamaki, saboda ba a yi zaton ba za su yi irin ayyuka a yanda Nijar take ciki da matsalolinta. Sun soso mafi yawan inda suke ma mutane kaikai. Ba mu damu ba da yawan shekaru da za a yi, a'a, a yi abin kirki tun daga tushe. A wannan ba da shawarar soke jam'iyyar siyasa abu ne wanda za a ce ma kamar ba a yi nazari da kyau ba.
Shi kuwa Malam Bashir Manzo mazaunin Zandar cewa ya yi. Taron ya fidda shari'a daga hannun hukumomi.
In ba jujojin Nijar aka hudda su daga hannun ko shugaban ƙasa ko ministan shari'a akan institution dossier kenan, shine ma'ana a yi kamar na Burkina Faso. Ita shari'a zaman kanta ke. Procureur de la République, magistrat in su zaɓe shi. Conseil de magistrature, magistrat zai shi, ba gwamnati ba. Wannan aka an daidaita Nijar akan wannan. Banda wannan ko matsalar Nijar ta shugabanci ɗaya ce. Wannan da zaman da ake duk shi ke kan matsala zaman ta kyau Nijar. A ba shugaban ƙasa manda ɗaya tak.
Wasu daga cikin matakan zaman taron sun haɗa da shugaban mulkin soji a matsayin shugaban jamhuriya.